Ake ciki dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa 'yan bindiga sun kashe waɗansu sojojin Najeriya guda huɗu a jihar Katsina. Kamar yadda rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar dakarunta a harin da 'yan bindiga suka kai a wasu sansanoni da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Tun da farko rahotannin sun ce maharan sun auka wa sansanin rundunar Operation Hadarin Daji ne a ranar Lahadi, inda suka kashe sojoji biyar tare da raunata waɗansu guda 11. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust kisan, amma ya ce huɗu ne ba biyar ba kamar yadda aka rawaito tun da farko. A ranar 12 ga watan Mayu dakarun Hadarin Daji suka gamu da kwanton ɓauna biyu a ƙauyen Ƙauren Mota da kuma kusa da Alikere da ke ƙauyen Yarmalai na jihar Zamfara, in ji shi kamar yadda jaridar ta rawaito, inda ya ƙara da cewa duk da cewa dakarun sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen kare kansu, abin baƙin ciki an kashe sojojinmu guda huɗu daga cikinsu, kuma aka jikkata guda uku a harin farko. A hari na biyu kuma sojoji biyar ne suka jikkata sakamakon harbin bindiga, kuma an ba su kulawar da ta dace bayan kai su garin Faskari, in ji shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ji ƙan dakarunmu da aka kashe, Ubangiji Allah ka kare waɗanda suke raye, ka ɗora su akan maƙiya, Ubangiji Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka kare sojojinmu, amin summa amin.